Ina baiwa mata da aka yi musu kishiya haƙuri. Uwar gida kenan ba? Ina ba ta haƙuri ko ina ba su haƙuri. Mai gida idan ya fara kazar-kazar na cewa ya yi amarya, ku danne zukatanku, ku ba shi lokaci, zai dawo. Amma idan kuka kasa haƙuri, kuka fara nuna me yasa yayi kaza, me yasa bai yi ba, me yasa wannan, me yasa wancan, to na farko idan ita amarya ta ji, tana gani za ta ji cewa ashe ta fi ku, gashi kun tada hankalinku a kanta. Na biyu kuma shi mijinku ba zai saurin fahimtar ku ba, ko da akwai abin da yake yi din, shi yanzu abin da kuke yi kawai kishi ne kawai yasa kuke yi. Saboda haka ku ba shi lokaci, ku bi a hankali. Kuka yi girki, ya zo ya ci abinci, amma yau fa ni can zan kwana, don tana tsoro ita kaɗai ce. To mai gida, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Da yawa na san ba za ku haƙura ba, amma a yi masa hakan mana. To yau da gobe insha Allah zai zo ya gane kuskurensa, ya yi nadama. To wasu matan kuma da yake zukata sun lalace, wata tun kafin ta zo gidan za ta zo da sihirce-sihirce, da niyyar za ta zo ta kore su ko ta mayar da su bayinta. Ta zo ta dinga zuba wa miji abubuwa, a rikitar da hankalin miji, sai ga cewa wancan matar kamar namiji. Yana faruwa. Wani lokacin kuma ita uwar gidan ce take yin abin, amarya za ta zo lafiya, ba ta da wani abu a zuciya. Iyayenta ma za su kawo ta su kai ta wajen uwar gida, yadda na sani ake yi a al'adance. Za a kai ta wajen uwar gida, ga wannan ɗanwarki ce, amana ce a hannunki, in ta yi kuskure ki gyara. Kuma ita za a gaya wa amaryar cewa wannan yayarki ce, ki mutunta ta, ki girmama ta, kaza kaza, a yi zaman lafiya. Haka za a yi a tafi. Ita amarya da zuciya ɗaya aka kawo ta, amma ita uwar gida ta dana bambamanta na sihiri. Miji ya taka bom ya tashi da shi, ya ci ya fashe a cikinsa. Gashi nan sai kawai miji ya zo ya rikice. In an gaya masa magana mai daɗi sai ya ji faɗa ne. A dafa abincin sai ya ji ba daɗi. In matar shi ta taɓa shi sai jikinsa ya ɗau zafi. Akwai wanda yake cewa idan ta ɗaura masa hannu sai ya ji kamar dutse aka ɗaura masa. To sai ka ga abubuwa suka za su rikice, sai miji ya rasa ina zai kama. Shi ya ɗauka in ya ƙara aure zai shiga ƙarin aljanna ne cikin aljanna. Da ya aure sai gashi wuta kan wuta. Duk suna yi. Wani lokacin ita uwar gida za ta yi sihirin da mijin ba zai samu lafiya a wajenta ba, ita uwar gida kuma ita ce ta yi sihirin. Kaga a badahiyan abin da zai zo tunani, tunda a wajen uwar gida ne ba da lafiya, za a ɗauka amarya ce ta yi. Amarya kuma ba abin da ta sani. Saboda haka yau kasuwar da take ci babu kamar kasuwar sihiri. Wanda yake so ya aura zai yi sihiri sai ya aure ta. Wanda take so ta shiga gidan za ta yi sihiri. In ma matanka huɗu ne, to sai ka cire ɗaya na shiga, minus plus. In ma ka rantse ba za ka ƙara akan mata ɗayan ba, mai tilo tilo abin nan ɗinka kamar irin beso ake cewa, in ma ka rantse ba za ka ƙara ba, wata in tana son ka sai ta yi sihiri, wai sai ta cire matarka ɗayan nan a gidanka ta shiga. To ina za mu je da wannan sihirce-sihircen? Ga matsayin sihiri kafirci ne, sai an yi wa Allah tarayya, faɗa da yin Allah ne. Kuma waɗanda suke yin wannan kasuwar su wane ne? Malamai ne. A ji tsoron Allah, a san za a mutu. Ina amfanin ki yi sihiri ki mutu, azaba na binki a cikin kabarinki, wacce kika yi wa sihiri tana wahala a rayuwarta a duniya. Ina amfanin ka karɓi kuɗi kaɗan, 2,000, 5,000, 10,000, ka haɗa sihirin da sai an kashe miliyan 10 ba a warke ba. Wanda zai maka sihiri fa kamar wanda zai kashe ka ne.
Wani lokacin wanda ya kashe ka ya fi shi, don wanda ya kashe ka bai raba ka da addininka ba, ya kashe ka ka koma ga Allah. To amma wannan kana raye, in ba Allah ya kiyaye ba, kai din ma sai an tsamar da kai daga tauhidin, ka je ka fada sihirin. Ga malam wani a wuri kaza, ga almajiri wani a wuri kaza. Ire-iren hanyoyi da ake bi na warware sihiri, shi ma sihiri ne wasu ɗin. Saboda haka mu ƙarfafa tauhidinmu, mu dage da addu'a. Allah ya sa ma yau muna magana ne ranar Juma'a, kuma lokaci ne bayan sallar la'asar, lokaci ne da Allah yake ansa addu'a a cikin watan Ramadan. Ina roƙon Allah a wannan majalisi, a wannan masallaci, a wannan yammaci, ya Allah, duk mai yin sihiri in daga yau ya ji wannan karatun bai tuba ba, Allah kamar yadda sihirin a kansa. Da na yi wannan addu'a sai wata ta ce mun baka da tausayi. Haka da na ce Allah ya sa sihirin ya koma kan mai yi, sai aka ce mun bani da tausayi, ina so wasu su mutu ne. Kaga kenan sun yi sihirin don a mutu. In an yi sihirin don a kashe aure ne, in na ce Allah ya sa sihirin ya koma kansu, kenan aurensu zai mutu. In sun yi sihirin don a haukace ne, in na ce Allah ya koma da sihirin kan mai shi, kenan mai yin sihirin zai haukace. To idan kika mutu ko kika haukace ko aka sake ki, ina asaran mu? Tabbatan kalmar Allah ce. Saboda haka ina da wannan addu'a, ni kuma ba na sassauci a wajen janibin sihiri. Ko ni kaɗai nake addu'a, in dai wanda aka yi wa sihiri ne, ba zan ce Allah ya ba shi lafiya kaɗai in tsaya ba. In har sihiri ne aka yi, zan ce ya Allah, in wannan sihiri ne, Allah ka mayar wa wanda ya yi shi yanda ya yi shi ma ya ɗanɗana. Mata da suke gidaje, wallahi ku ji tsoron Allah. Wata ba ta takawa ta je gurin mai sihirin, aikawa take yi. Za a kawo mata lambar malami mai sihirin, su dinga communicating, ya tura account number. Tana zaune ba inda za ta je, a tura mata account number, ta tura kuɗi, ya ga alert, ya yi haɗe-haɗe, ya aika a kawo. Wannan za a zuba a cikin abincin mai gida, wannan a ɗebo ƙasan da kishiyar ta taka, a ɗebo ƙasan da shi ya taka, a haɗa, a yi kaza. Wani za a yi da jaɓa. In sihirin an haɗa da jaɓa, shine wanda miji in ya zo ya shiga ɗakin duk zai ji wari. Duk turaren wuta mai kamshin da matar ta sa yana shigowa wari zai ji, sai ya kasa zama a ɗakin. Wani da hawainiya ake yi, wani da kwaɗi ake yi. Ga shi ababai na ƙazanta. Kasan sihiri ba da haƙiƙa, ba da haƙiƙa, ba wai sihirin ba da haƙiƙa ba, a abin da ake yin sihirin da shi ba wani abu ne wanda yake da ƙa'ida ba. Kamar yadda Allah madaukake ba da labarin yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha, to haka abu ne tahayyul ne kawai. Za a nemi wani abu athar na wanda za a yi wa sihiri, ko takalminsa ko ɗan kwali. Shi yasa wata za ta shanye riganta sai ta zo ta ga an yanke. To duk wacce ta ga kayanta ta shanya an yanke an ɗauka, to sauran ta ƙona su. Don in ta ɗauka ta sa a jikinta, hanyar da suke bi kenan. Inda aka yanka nan za a kai wa bokaye masu sihiri. Bokaye masu sihirin su nemi aljanu su shinshina wannan kayan, da kayan da za su yi tracing ɗin ina mai kayan yake. In ka je ka ba da report na wanda ya maka abu, za ka ba da address ai, za a zo a yi arresting ɗin shi ba. To haka su ma aljanun haka suke yi, da kamshin jikinka za a yi tracing ɗinka. Shi ya kawo sa wasu za a nemi gashin jikinka, gashin da kuma an fi amfani da shi babu kamar gashin gaba da gashin hamata da farce, sai kuma gashin kai. In ba a samu wa'annan ba, sai kayan da ka sa ko takalminka ko ƙasan da ka taka. In ba a samu wani athar na jikinka ba, to in aka yi abun sai a kawo shi inda kai ɗin za ka taɓa abin. Da haka suke yin abin da suke yi. Wani abu sa a cikin abinci, wani a sa a cikin abin sha, wani a sa a cikin tufafi, ga sunan, wani a sa a cikin hayaki. Saboda haka Nasihar mu ga masu sihiri su tuba. Ko da yake akwai ka'idan da suke yi na idan suka yi sihirin, wai in kin ce fa za ki fasa, abin zai komo kanki. Shi yasa wata ko ta ji wa'azin, to ce yanzu in nace na tuba, abin zai dawo kaina. Wannan tsoratarwa daga shedan ne. Ki kyautata niyyanki, ki tuba, ki kade ta Allah, ki nemi Allah ya kare ki. Wanda kika yi wa kuma ki yi addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Insha Allah, Allah zai kuɓutar da ke. Ba gara abin ya juya kanki a duniya ba, ki kuɓuta a lahira, ba ki da matsala, akan ki tashi ki tsaya gaban Allah da sihiri da kuma wato alhakin bayan Allah da mutum ya ɗauka. Saboda haka wannan ita ce kalmar da zan faɗa. Ina roƙon Allah a wannan yammaci, ya Allah, duk masu sihiri Allah ka ba su lafiya. Wayanda aka yi sihiri don a makantar da su, Allah ka mayar da idanuwansu. Wanda aka yi sihiri don a raba aure, Allah ka bata wannan sihirin, Allah ka kawo fahimtar juna. Wanda kuma aka yi so a cire wata mata a gida don wata ta shiga, Allah kar ka ba su nasara. Wanda aka yi sihiri don malami mai wa'azi ya kasa wa'azi, Allah kar ka ba su nasara. ‘Yan kasuwa don kada su yi kasuwa, kar Allah ka ba su nasara. Duk mai sihiri in bai tuba ba, Allah ka mai masa sihirinsa. In abin ne ne, a cikin ruwa ne, ko a cikin rijiya ne, ko a kogon dutse ne, ko a kogon bishiya ne, Allah ka kona wannan sihirin. Ya Allah, duk sihirin da aka yi aka ci ba a sani ba, Allah ka bata shi. Wanda aka yi hayakinsa, Allah ka ruguza shi. Ya Allah, duk mai sihiri in ya gamo, Allah ka sa ya gigice. Amin. Na'am. Za mu tashi a farkon suratul Zariyat. Na'am.
أعوذ